Gwamna Aminu Bello Masari ya yaba ma Architect Ahmed Musa Ɗangiwa akan ƙoƙarin shi na samar da abin dogaro da kai ga matasa. Gwamna ya yi wannan yabon ne lokacin yaye ɗalibai da aka koya ma sana'o'in hannu ƙarƙashin gidauniyar Garba Foundation wadda Architect Ahmed Musa Ɗangiwa ya asasa. Gwamna, wanda ya samu wakilcin mai bashi shawara kan ilimi mai zurfi, Dr. Bashir Usman Ruwan Godiya, ya bayyana cewa ƙoƙarin wannan gwamnati ne na samar da ayyukan yi ga matasa, shi yasa duk lokacin da aka gayyaci Gwamna Masari taro baya ƙasa a gwiwa sai ya halarta. Daga ƙarshe ya jawo hankalin matasan da suka amfana da tallafin da su yi ƙoƙari su riƙe su domin ci gabansu da kuma ci gaban
Babu abin da ya inganta rayuwar al'umma in Allah ya baka dama ta taimakon al'umma, saboda wani ɗan wuri da ya baka ka riƙa, wanda wasu da yawa an ba su wannan wuri wanda suka fi wa'innan, amma ba su yi tunanin yin haka ba. Godiya ta daga Allah gare ka shine cewa Allah ya baka dama kuma kana amfani da damar wajen taimakon al'umma a matakin tarayya, taimakon al'umma a matakin jiha, da kuma yau gashi mun ga ka sake bulguto wani al'amari wanda ba cikin kuɗin gwamnati ba ne, cikin abin da Allah ya hore maka ne kai tunanin kai ma ka zo ka asasa wani al'amari wanda al'amuran za su amfana da shi.
Al'umma. Shi ma nashi jawabin, Architect Ahmed Musa Ɗangiwa ya jawo hankalin matasan da su yi amfani da abin da suka koya na sana'a kuma su ɗauke ta da muhimmanci. Ahmed Ɗangiwa ya ba ma waɗanda suka koyi sana'ar POP tabbacin zai riƙa ba su aiki daga cikin aikin gine-gine da hukumar da yake jagoranta take gudanarwa.
Katsina da kewaye domin a koya musu.
Allah saka ma da alheri.
Abu na biyu shine ta yaya muka zaɓi waɗannan yara ɗalibai. Yadda muka yi min tunanin shi, su wane ne waɗanda suka san waɗanda suka cancanci su koyi wannan sana'a.
Gaskiya ne.
Mun diba jam'iyyar mu wadda zai zo ita ta koya, ita ta kai mu ga wannan nasara. Muka ba su dama su zaɓo mana matasanmu waɗanda suka taimaka mana aka kai ga inda aka kai.
Gaskiya ne.
Sannan su diba kuma cikin jigajiganmu na kowace local government su zaɓo mana.
Ubangiji Allah ina ma ni kana alheri.
Sannan muka diba 'yan majalisunmu waɗanda suke a nan jihar Katsina, majalisar dokoki, su ma suna da haƙƙi a cikin wannan sana'a da za mu koya, su ma muka ce su zaɓo.
Gaskiya ne.
Shi ya sanya Allah ya taimake mu muka ci nasara, aka zaɓo jarumtattu matasa kuma waɗanda suke da ainihin kishi su koyi wannan sana'a.
Wannan gaskiya.
Idan dai ba a manta ba, gidauniyar Garba Foundation ƙarƙashin jagorancin Architect Ahmed Musa Ɗangiwa a kwanakin baya ta fara shirin koyar da sana'o'in hannu ga matasa 150 daga faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Sana'o'in da aka koyar da matasan sun haɗa da sana'ar ɗinki, sana'ar haɗa satellite, sana'ar POP, sai sana'ar ƙera takalma da sana'ar haɗa kayan kamshi. Bayan yaye ɗaliban a yau, an ba kowannensu tallafin kayan sana'ar da ya koya, inda wanda suka koyi sana'ar ɗinki aka ba su kekunan ɗinki, yayin da waɗanda suka koyi sana'ar yin takalma an ba su kayan sana'ar, wanda suka koyi yin POP an ba su kayan sana'ar, haka waɗanda suka koyi haɗa satellite su ma an ba su kayan da za su ci gaba da sana'ar su, haka an ba su jarin da za su yi amfani da shi domin fara gudanar da sana'ar. Taron ya samu halartar mutane daban-daban da suka hada da Gwamna Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilci mai ba shawara kan ilimi mai zurfi Dr. Bashir Usman Rungodiya, sai Honorable Abubakar Yahya Kusada, wanda ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Kankiya, Kusada da Yanga, sai Alhaji Bala Abubakar Musa, mataimakin shugaban jami'ar APC mai kula da shiyar Funtuwa, sai Alhaji Mamman Yara Batsari, wanda shine mataimakin shugaban jami'ar APC mai kula da shiyar Katsina. Haka kuma wanda ya asasa shirin na ba da horon sana'o'in, Architect Ahmed Musa Ɗangiwa, shine shugaban bankin ba da lamuni na ƙasa. Abdulrahman Kabarjani, Mobile Media Crew.